Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanku da zuwa Kanem English, kuma sunana Baba Kura Madu. Sannan a baya idan ba manta ba mun yi magana akan wato present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous, kuma mun ƙara yin past simple, past continuous, past perfect, past perfect continuous. Sannan kuma insha Allah yanzu za mu shiga wato future simple. Future simple mun fara, za mu wuce mu je future continuous, future perfect, future perfect continuous, wanda zai ƙare, zai kawo ƙarshen mu na wato akan tenses. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara yau wato shi wato present simple, a future simple ɗin za mu fara da shi kenan. Future simple. Future simple, a duk lokacin da aka yi magana akan future simple, ana magana ne akan abin da wato zai faru nan gaba. Duk abin da kake da engagement naka za ka yi shi nan gaba, to shine abin da ake kira wato future simple. Duk abin da za ka yi shi nan gaba, kana da ƙudurin za ka yi abu kaza lokaci kaza nan gaba za ka yi shi, ana ce masa wato future simple. Na farko, kamar yadda kullum nake faɗa, in za a yi magana, za a yi magana da su I wato sauransu. So abu na farko wanda ya kamata mutum ya yi la'akari da shi, ka san da is akwai wani kalma ɗaya, will. In ka amfani da will bayan ka ce I ko kuma ka ce Musa will, na biyu abin da za ka ɗauka, za ka yi plus, za ka haɗa shi da wato verb. Verb ɗin nan na ɗaya za ka ɗauka. Verb na ɗaya za ka ɗauka. A kowane lokaci ka sani akwai verb number one, akwai number two, akwai number three. So the present form wannan shine za ka ɗauka na farkon da ake amfani da shi. Shi yasa a koda yaushe ya kamata mutum ya san wanne ne aiki a rukuni na farko, wanne ne aiki rukuni na biyu, wanne ne aiki rukuni na uku. So aiki rukuni na farkon da shi ake amfani, kamar misali teach, sleep, clean, see, spend, eat, manage, wannan duka wato present ne. So da farko misali kana so ka yi magana kan teach ɗin nan, za ka iya cewa I will teach English. I will teach English language. I will teach English language. Misali ka ce tomorrow. Wato zan koyar da Turanci gobe. Ka sani a wannan shi I will teach English language tomorrow ɗin, wato nan gaba ne za ka yi wannan aikin. Shi wannan aikin wato shi nan gaba ne za ka yi shi. Shi ne ka ce I will, shi ne muka ce za ka ɗauko will ka yi amfani da shi, sai ka ɗauko verb number one ɗin, shi ne teach, shi ne ka sa a wajen kenan. Ya zamanto I will teach English language tomorrow, wato zan koyar da Turanci gobe. In kuma ka ce za ka ɗauko wani ma, misali ka ɗauko ko Ali ko Musa, ko kuma ka ce Musa ɗin, bari mu yi amfani da mai suna Musa. Musa, a ga yanzu aka ɗauko ko sleep. Musa will sleep. Musa will sleep. Musa will sleep by 10 p.m. Wato ka ce ne Musa zai yi bacci da misalin ƙarfe 10. Musa will sleep by 10 p.m. Musa zai yi bacci da misalin ƙarfe 10. Idan ka ɗauko kuma za ka ɗauki wato clean, clean. Ka ɗauko misali ka ce Aisha will clean the room later. Aisha will clean the room later. Yanzu ka ga ka ɗauko will ɗin nan, sai ka sa clean kawai. So will ɗin nan da shi za ka amfani, sai ka sa verb number one. So Aisha will clean the room later. Wato Aisha za ta goge ko kuma share ɗakin anjima, wato later kenan. So wannan shine yadda ake making wato na wato a present, a future simple. Idan ka ɗauko, kana so ka ɗauko plural ɗin ma ko plural subject ka yi amfani da shi, wato ka ɗauki jam'i na mutum, they, za ka yi still amfani da will, ba abin da zai canja. They will maybe eat, bari mu yi amfani da eat, shine present. They will eat the food maybe later, nan gaba. Za su ci abincin nan gaba. They will eat the food later. So wannan shine yadda ake making na wato future simple, abin da za ka yi shi nan gaba. In ka ga dama za ka ce I will teach English language next week, ko sati mai zuwa ma, ko next year, ko shekara mai zuwa ne ma za ka iya faɗa. Za ka iya sa wato lokacin da za ka yi shi nan gaba. So wannan shine wato future simple. Idan za ka yi tambayan har yanzu, A kullum muna magana, in kana magana akwai wani lokacin zaka yi tambaya ne, wani lokaci zaka ce ba za ka yi ba ne. So misali in tambaya ne zaka yi, zaka ɗauko will ɗin ne ka kawo shi baya, zaka ce, "Will I teach English language tomorrow?" Shin zan koyar da English ne gobe? Zaka yi ƙara cewa, "Will Musa sleep by 10 p.m.?" Shin Musa zai yi bacci ne da misalin ƙarfe 10? Shine abin da ka faɗa. Idan ka gana ma ka ce, "Will Aisha clean the room later?" Shin Aisha za ta goge wannan ɗakin ne nan gaba? Za ka ƙara cewa, "Will they eat the food later?" Shin za su ci abincin ne nan gaba? Ko za ka iya cewa in ce, I will travel next week. Zan yi tafiya sati mai zuwa. So za ka iya cewa, "Will I travel next week? She will travel next week. Will she travel next week?" So wannan shine tambayan da za ka yi. Idan kuma za ka yi magana akan wato negative statement ne, za ka yi magana saɓanin magana da kake, za ka sa not ne a tsakanin nan, kamar kullum yadda muke magana. I will not teach English language tomorrow. Ba zan koyar da English language ba gobe, wato gobe ba zan koyar da Turanci ba gobe. Musa will not, sai ka sa not a tsakanin shi har yanzu. Musa will not sleep by 10 p.m. Musa ba zai bacci ba da misalin ƙarfe 10. Aisha will not clean the room later. Ko kuma they will not eat the food later. Ba za su ci abincin ba nan gaba. So wannan shine yadda ake making wato future simple. Ina fata an ji daɗin wannan darasi. Wannan shine ƙarshen mu na wannan wato future simple. Insha Allah kuma nan gaba za mu shigo kan future continuous, wato future continuous kenan. Assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa, sunana Baba Kurmadu ne. Wannan shine kamun ƙarshen darasin mu ne. Sai kuma mun haɗu a darasin mu na gaba. Assalamu alaikum.